A da ɗan ta'adda yake zuwa kashe mutum 40. Yaushe rabon da ka ji an yi irin wannan? A da ɗan ta'adda kullum kawo gawa ake gidan Sarkin Katsina. A da in ka zo yankin Hilin Holo, cece ne ake cewa nan unguwar ƙarfe 10 na dare baka yadda ka shige ta, kana tsoro a ɗauke ka. In ka taho wurin 'Yar Aduwa University ƙarfe 10 na dare, 11, 12, kana tsoron ka zo waɗannan yankunan. Kana wuce barikin soja kana cikin fargaba da tsoro da shakku. Amma ci gaban da ake samu ya yi matsalolin da ake samu yanzu. Ɗan ta'adda ke zuwa haɗa ya kori, misali in ka te garin Kurfi, in ka te Dutsen Ma ka je ka iske kusan yanki gari guda sun kore shi. In ka te Safana ka iske yankin ƙauye bakwai takwas an shige su. Idan ka te Sabuwa, Faskari, duk ana irin waɗannan abubuwan. Jibiya, Batsari, Safana, rana ɗaya sai a shiga local government shida ko bakwai. 'Yan ta'addan nan ana ta yaƙar su bakin gwalgwado, ana kashe su. Ba komai ke tare da ni ba a wannan kafa taku illa in toho albarkacin bakina tare da godiya ga Malam Dikko Umar Radda irin ayyukan alkhairi da yake sama ma wannan jihar. Na farko, duk mutumin da ke jihar Katsina ko arewacin Najeriya ya sani jihar Katsina tana cikin jihohin da suka yi dace da gwamna mutumin kirki, mai ilimi, mai yin ayyuka wa'anda ga su a bayyane ba tare da an sanar da kai ba ko an gwada maka. Mutumin da ke cikin jihar Katsina, in dai har tafiya ta kama ka aka ce ka shekara 2 baka cikin garin Katsina, wallahi wasu yankunan idan ka shigo su, in dai cikin Katsina Central kake, wallahi ba lallai ba ne ka gane santar hanyar shiga unguwarku.
Ta wanne ɓangare? Me yasa kake?
Alhamdulillah, yanzu titin Ƙofar Marusa, duk mutumin da ke hanyar Ƙofar Marusa ya shekara 2 ko 3 baya garin Katsina, ba lallai ba ne ba ya zo ya saurin nuna ma santar da zai shiga ya kai shi hanyar gidansu. Idan ka tafi Ƙofar Sauri, duk wanda ka biyo da shi ta hanyar ce ma zai ina ne zaka kai ni, ni ga inda na ce ka kai ni. Duk mutumin da ka tunkari hanyar Hilin Holo, gara ita zai iya gane hanyar, domin an shiga santa zai gane cewa santa da aka shigo, amma ya san ta samu ci gaba fiye da da. Idan ka taho ɓangaren ci gaba, zan ma
To kafin ka ɓangaren hanyoyi, jihar Katsina na da ƙananan hukumomi 34, Sule Dudu. Kana magana kuma canza fasalin cikin garin Katsina, su kuma sauran ƙananan hukumomi ba?
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka waiwayo ni baya. Local government 34, babu local government ɗin da Malam Dikko Umar Radda bai gyara asibiti ba a ƙaramar hukumai zuwa ward ɗinta. Yanzu haka na ga wasu mini ambulance da ke yawo waɗanda za su je ward 361 da muke da su a jihar Katsina. Abin da muka sani, in aka ce ward, mazaɓa ta kansila. To wannan mutumin ya wuce tunanin faɗaɗa local government, har ya ce zai bi mazaɓu ya kai ci gaba ga al'umma wa'annan yankunan. Kaga abun jinjina ne, abun yabo ne nan wuraren. Ward 361 kowace ta shirya an san mota da za a bata, mini ambulance, domin taimaka ma al'umma marasa lafiya na wa'annan ƙananan hukumomin.
Mota asibiti kenan?
Sannan bayan mota asibitin, abin da na sani Yanzu akwai asibitocin da yake yi na ward ɗin guda 361 na ward ne, kowace ward mota inda za a kai mota asibitin kenan.
ɗaukar marasa lafiya. Kowace kana ne yanzu kowace gunduma ana gina mata asibiti a jihar
Kowace gunduma tana da tsari na gina asibitin kayan wannan tenuwa ta ida karewa. A yanzu akwai ward kusan 200 da wani abu waɗanda an ma gama gina nasu a cikin faɗin Katsina. Kaga wannan ci gaba ne. Baya ga manyan motoci da za a raba a asibitocinmu, in ka tafi Huntuwa, Katsina da sauransu, ambulance na asibitoci waɗanda tafi da gidanka ne, waɗanda komi ana iya yi ma a cikin wannan asibitocin. Kaga ci gaba ne. Saɓanin baya da in an zo mu kamfen ana cewa za a yi ƙoƙari a yi maku hanya, za a sama maku asibiti da sauransu. To shi a aikace na bi Malam Dikko Umar Radda kamfen, daga baya kuma na zame ne ta jam'iyyar PDP adawa. Ayyukan alkhairin su na kalla da ci gaban jiha ta shine dalilin dawowa cikin wannan jam'iyyar.
Ya zo daidai inda ne ma tambaya a zake son ma tambaya su da Dudu. Wasu zaka ga su ku kamar irin ana cewa irin ko kamar karuwar siyasa haka, duk in ta je ta auri wannan, in aka ba da daɗi a zo a dawo kuma a koma wannan. To yanzu wannan ma ana tunanin kila in aka yi wani ɗan ganyen ganye za a iya tafiya ma a bashi a koma wani.
Eh lallai, in an yi ganyen ganyen kamar da kai ana iya koma a wani, rishin adalci kenan. In an yi shi ya mu ce mu koma wani wuri mu ɗauko mai adalci. Sadda muka bi wani, sadda muka bi shi, mun yi mai kyakkyawan zato na adalci, muka ga kuma wasu 'yan matsaloli muka zame. Daga baya kuma ya ba mu kunya mu da ke adawa da shi. Ai mun yaƙe shi da ni mai kallon BBC da sauran kawayen yaɗa labarai cewa Malam Dikko Umar ɗaya gaza ɓangaren tsaro. To sai ga tsaron an samu ci gaba. Alhamdulillah, ba za mu ce duka an samu tsaro a jihar Katsina ba, amma ci gaban ya fi yawa. A cikin satin nan yau da nake wannan magana, na ga yankin Bakori da aka kashe ɗan ta'adda mutum 40. Ci gaba ne. A da ɗan ta'adda yake zuwa kashe mutum 40. Yaushe rabon da ka ji an yi irin wannan? A da ɗan ta'adda kullum kawo gawa ake gidan Sarkin Katsina.
A da in ka zo yankin Hilin Holo, Ceceniya ake cewa nan unguwar ƙarfe 10 na dare baka yadda ka shige ta, kana tsoro a ɗauke ka. In ka taho wurin 'Yar Aduwa University ƙarfe 10 na dare, 11, 12, kana tsoron ka zo waɗannan yankunan. Kana wuce barikin soja kana cikin fargaba da tsoro da shakku. Amma za ka bi hanyoyin nan duka wanda na lissafa ma, komin dare ƙaddara tana faɗawa kan kowa. Sannan shi ɗan ta'addan nan bai dace ma mu sa siyasa ba. In ya zo zai ɗauki ɗan APC, zai ɗau ɗan PDP, zai ɗauko ina. Babban abin da nake so mutane su gane, al'ummar yankuna su riƙa taimakon kansu da ba kansu gudunmuwa.
To kafin nan kana maganar sauƙin tsaron nan, Sule Dudu, idan ka lura yankin Malumfashi, Funtuwa da kamar Bakori da kace an samu nasara haka, da kuma nan idan ka diba Matazu, wani alƙali ma na tsaka da shari'a aka kai hari. Ba ka ganin waɗannan mutane suna cikin ƙaƙanika yi wannan yankuna, ko kuna cikin gari nan kuna cewa an samu tsaro, Sule Dudu?
Ba muna magana an samu tsaro ba, wai magana da ka haɗi gaskiya ne, amma ci gaban da ake samu ya yi matsalolin da ake samu yanzu. Dan ta'adda ke zuwa haɗa ya kori, misali in ka te garin Kurfi, in ka te Dutsen Ma ka je ka iske kusan yanki gari guda sun kore shi. In ka te Safana ka iske yankin ƙauye bakwai takwas an shige su. Idan ka te Sabuwa, Faskari, duk ana irin waɗannan abubuwan. Jibiya, Batsari, Safana, rana ɗaya sai a shiga local government shida ko bakwai. 'Yan ta'addan nan ana ta yaƙar su bakin gwalgwado, ana kashe su. An kashe mutum 40. Wa'anda ke cikin dajin kana tunanin za su tsaya? Su ne za su bi hanya, su bi burtali, hanyar da suke tunanin za su hicce su tsira da rayukansu. To in sun taho wucewa kuma ba hanya za su wuce salin alin ba, za su yi borin kunya ne, su yi halba halba, su halbi wanda za su halba su samu don su samu hanyar da za su wuce shi ta cikin al'umma. Wannan shine abin da ke faruwa. In Allah ya da muna kyakkyawan zato cewa jami'an tsaro na aikin su, Malam Dikko Umar na aikin shi, kuma in Allah ya da kayan ƙarshen wannan tenuwa tashi za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Yanzu duka garuruwan da muke magana da kai inda ke da matsalar tsaro, akwai inda ba a yi noma ba? Ba inda ba a yi noma ba. A da kana kallo yankin Batsari sun yaye noma, yankin Sabuwa sun yaye noma, yankin Jibiya sun yaye noma. Amma yanzu duk wannan yankunan in ka je bana ya ka ji wasu wuraren ma yanzu sun fara hiddo gyaɗa kila.
To amma ka san duk da haka damunan nan fa da ta zo akwai inda manoman nan aka sa musu haraji. Duk da haka kuma yanzu haka ma akwai wuraren da irin akwai yankuna da na sani wajen Kankara haka da wajen Sabuwar da irin a nan ma yankin na Matazu, inda 'yan bindigan nan sai sun ba da dama a je a noma, kuma wani zubin ma 'yan mutanen gari suke sawa su je su yi musu noman gonakin su.
To, a Jargaba, a wannan yankunan din da ka hidi, da local government goma sha wani abu ita ke ba a iya noma. Amma yanzu har inda ka hidin akwai gonakai da yawa gaɓar gari da har cikin dazuzzukan waɗanda ana noma. Kaga dai ci gaban da nake magana akwai shi. In da akwai gona 100 a yankin Kankara, a Sabuwa, a Matazu wadda ba a noma, yanzu ba a samun gona 20 wadda ba a noma. Yau inda za a iya samun irin wannan matsalolin, inda ya zamo kamar sansani ne nasu ko suna zuwa su wuce da sauransu, shine za ka yi shakku, ka yi tsoron cewa in sun wuce. Kuma wannan harajin da suke samu al'umma ai tsoro ne. Ai da ba su cewa ma a ba su kuɗin noman ke ba su bari a yi, amma sun kauce ma da sa harajin don kaka ga abin da suke shuka a wannan yankunan, ka ba jami'an tsaro information su kama su. Matsalar tsaro dole ta ki karewa, a sha wuya kanta, amma mu sani ba Malam Dikko Umar ɗaya kawo ta ba, kayan gwamnatin shi an riske ta, kayan zuwa mulkin APC mun riske ta. Iya gwalgwado abin da ke akwai a gare su a ƙasa ci gaba suka kawo, domin jami'an tsaron da suka ɗauka na 'yan sa kai CO da ke akwai a jihar Katsina da babu su, yanzu akwai su. Ko ba komai 'yan jihar Katsina ne aka ɗauka aiki ake biyan su, ci gaba ne aka samu. In ka taho ɓangaren gine-gine na makarantu da ake, su ma abin jinjina ne. A jihar Katsina Malam Dikko Umar tsakanin primary da secondary ya gina kusan guda 100.
To maganar makaranta su da Dudu, amma akwai Waɗanda yanzu haka akwai makarantun da wasu sun ruguje ba a maida su ba, amma kuma an je ana gina sabbi.
A cikin wannan lokutan.
Sannan kuma akwai waɗanda sun lalace, babu wurin zama, babu rufi, babu fulo haka ma na siminti. Ba ka ganin kamata a gyara waɗannan kafin a je a yi wasu?
To alhamdulillahi, da yawa zaka iske wata makaranta na da matsala, can an asasa gini inda babu, ana so a samar masu santa da inda za su riƙa karatu. Can kuma ana cikin karatu, kila akwai aji huɗu ko uku, ɗaya ya ruguje, za a tsaida wa'ancan wa'anda za su zanna tsawon lokaci ba su da ilimi, ba su da makarantar da za su ɗauki ilimi, a ce a dawo baya sai an gyara wannan aiki da ake yi na gyara.
Amma su da Dudu, Sai ɗakin ka a ce ya zube yana Ruwa, sai ka je kuma ka ce zaka gina wani, kuma alhalin anan ɗin kake kwana.
Yana ruwa.
Ba ka gani ka fara gyara wannan da kake?
Ɗaki na na ruwa, ɗaki na Na Jargaba, ɗaki na na ruwa. Akwai inda zan raɓe gehe in hake, na hangi wani wanda ke cikin tsurar ɗakin shi duka rihin babu, wallahi zan ta yi in kai mai ɗauki, in kai mai taimako. In ina son adalci zan hake inda zan samu natsuwa in yi ibada kila a wuraren, amma shi yana wurin da ba ma yanda za a yi ibada a cikin tashin hankali.
Ya kamata mu riƙa maka mu adalci. In wuraren rushewa tai, ruwa ne Allah ya kawo shi, ba Malam Dikko Umar ya turo ce a zo a ruguje ta ba dan ka ai karatu. Amma iya ƙoƙarin shi ya ɗauki malaman makaranta sama da dubu sha nawa a jihar Katsina, ya inganta makarantun waɗanda ana cikin yi. Yanzu ana maganar makaranta 200, ba wasa bace ba a cikin jihar Katsina. Wannan ci gaba ne a ɓangaren ilimi nan wuraren, abun a jinjina mai ne, abun a yaba mai. Wallahi in har nasara ake nema yau, mutumin da lokacin da muka bi shi kamfen kayan in yi ridda siyasa in canza jam'iyya, Malam Dikko Umar da wasu wuraren ya je ba alƙawari yake ba, an mai magana zai ce mun gani a idon za mu yi bakin ƙoƙarin mu yi. Yanzu idan ka tahi, abin da nake so al'umma su hanga, in ka tahi yanzu Ingawa akwai hanya da ya kaddamar, in ka tahi Malumfashi akwai hanya da yi, in ka tahi Huntuwa akwai hanya da yi, idan ka tahi Caranci akwai hanya da ya tana nan ta wuce ta Kuraye, idan ka tahi cikin Daura kanta ana yi mata express, ana ko in ce express zan ce ana mata titi bypass ring road wanda ya zagaye wannan ƙaramar hukuma baki da ko in ce wannan zone ɗin. Kaga taimakon sa aka yi fiye da lokutan baya. Zaka ji ana koken son muna son hanya na yanzu ta Ingawa. Yaro ne wanda mutane ke ganin cewa kamar yana da ɗan matsala ta kai, ya tara gwamna yana ɗaga hannu yake hidin ga abin da suke so a yi masa hanya. Mai girma gwamna ya je ya kalla.
To
da ba mu samu wannan abin da dai nake so al'umma su fahimta. Wallahi Malam Dikko Umar da tsarkakakke ne, mutumin kirki ne, mutumin da ya cancanta mu zaɓa, mutumin da ya cancanta mu ƙara ba ƙuri'a, mutumin da ya cancanta ne dan shi mu zaɓi gwamnatin tarayya, mutumin da ya cancanta ne dan shi mu zaɓi ciyamomi da 'yan majalisun jiha da sauransu da sanatocinmu, domin duk abin da ake so na ci gaba wallahi ya hidda mu kunya. Mutumin da ya baka lahiya ya kawo bakin ƙoƙarin shi abin da zai samar muku da tsaro da ilimin 'ya'yanku, ina tunanin bamu da abin da ya wuce waɗannan abubuwan, sai dai mu ce Allah ya ƙara mai jagoranci, ya ƙara bashi mashawarta kusa da shi masu ƙudurin alkhairi kamar yadda yake da shi. Wannan shine shawarata.